Mafarkin da matasanmu suke da shi na yanzu, wai lokaci ɗaya su zamo billionaires, wannan mafarkin naka ya kamata matashi ka farka, sai ka tashi ka yi karatu, sai ka tashi ka yi fafutuka. Wancan da kake gani yana hawa mota kaza ko kuma ya zama wani abu, da za ka je ka bi salsala ta rayuwarsa, za ka ga cewar shi ma fa ba a kwance ya samu ba. Saboda haka
Ina aka jini ya yi ta zuba, ina ta gudu.
Hukunci fiye da a kawo ka inda ranka.
Gaskiya ni dai a guri na wannan kiɗan.
To ina da kai.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Buhari Isa. Ina ɗaya daga cikin ma'aikatan Dala FM Muryar Zamani da ke jihar Kano, unguwar Sharaɗa, Najeriya. Tasha da take ɗaya daga cikin tashoshi na rukunin Freedom Radio Najeriya. Abin da ya bani sha'awa shine tun ina ƙaramin yaro gaskiya abubuwan da na fi sha'awa a rayuwata abubuwa ne guda biyu. Na farko aikin jarida, na biyu kuma rubuce-rubuce. Cikin ikon Allah kuma dukkansu waɗannan abubuwan guda biyu na cimma nasara a kansu. Tun ina ƙaramin yaro ni ma'abocin sauraron rediyo ne. A lokacin da yake ni ɗan asalin jihar Katsina ne, yanayin rayuwa ya sa na dawo Kano da zama aƙalla wajen shekaru 15 kenan. To a lokacin da ina jihar Katsina, ƙaramar hukumar Ɗandume, kowane lokaci ina sauraron gidan rediyo, musamman rediyon Kaduna, Rediyo Kano da kuma wata FM a jihar Zamfara. So daga baya kuma sai na ga da safe wani maƙocinmu sai in ji yana sauraron waɗansu gidajen rediyo waɗanda su kuma ba su nake sauraro ba. Sai nake ta mamaki, to waɗannan gidajen rediyo waɗanne ne waɗanda rediyo na baya iya kama su? Ba na mantawa sai na je na samu wani mutum mai gyaran rediyo a kusa da mu nake tambayarsa. Akwai wasu gidajen rediyo da na ji maƙocinmu na sauraro kuma rediyo na baya kamo su. Sai ya ce min ai waɗannan gidajen rediyo ne na duniya. Kuma ni ma rediyo na tunda sabo ne, kuɗi na tara ma na sayi rediyon, don ba na mantawa adashi na riƙa yi, ɗan abin da na riƙa samu har na je na sayi rediyo. Ba na mantawa wani ɗan kacibo ne sabo na je na siye shi a kasuwa. To sai ya ce min ni ma rediyo na zai iya kamowa, sai ya kwatanta min yadda ake kamowa. Daga nan ni ma sai na ci gaba da kamo gidajen rediyo na duniya irin su BBC, Deutsche Welle, VOA da sauransu. To haka na taso da sha'awar sauraron rediyo gaskiya har zuwa lokacin da na girma. Bayan na gama secondary school, a wannan lokaci na so a ce karatun da na fara a lokacin wanda ya shafi aikin jarida ne. To amma a lokacin sai aka nema mun makaranta wadda take kwalejin ilimi ce, ba na mantawa, Isa Kaita College of Education. To kuma lokacin nan an yi ƙwarbai da ni, ko kuma in ce an sha fama da ni akan in je wannan makaranta, saboda ina ganin kamar bata shafi abin da nake buri a raina na zama ba. To kuma cikin ikon Allah sai gashi kuma ban ma je wannan makarantar ba. Sai rayuwa ta dawo da ni jihar Kano da zama. Da a nan Kano na ƙarasa makarantar secondary school a nan Kano. Cikin ikon Allah na shiga makarantar koyon aikin jarida ɗin wadda take wato legal, inda na yi professional diploma mass communication. Bayan nan kuma na je BUK inda na yi advanced diploma mass communication. So bayan na gama kuma sai cikin ikon Allah sai na samu aiki a Dala FM Kano na fara. Babban abin da ya sa nake jin daɗin sauraron rediyo shine, kamar yadda na faɗa ma a baya, abubuwan da na fi sha'awa su ne aikin jarida da kuma rubuce-rubuce. Rubuce-rubuce wanda suka shafi littafi da kuma fina-finai. Lokacin da nake kallon fina-finai a wancan lokacin, sai nake ganin akwai ƙaranci na ingantattun labarai. Sai na ga to ai idan kana son ka samu labarai, A rediyo ma kana iya samun su. Kuma da yake ina sauraron rediyon, sai nake jin ga labarai waɗanda ya kamata a ce an mai da su fina-finai, da a ce 'yan fim ɗin suna irin bibiyar wannan abubuwan. To wannan abun ya ƙara bani sha'awar, ni da wani abokina mukan saurari labarai ko kuma gidajen rediyo. Za mu ji labari, idan muka ji labari za mu tattauna ni da shi, ce wannan labarin fa ya kamata a ce an yi littafi da shi ko kuma ya zama fim. To a haka gaskiya muka ci gaba da sha'awar, ko kuma in ce ni na ci gaba da sha'awar sauraron rediyo, domin bana mantawa a wancan lokaci na riƙe ma'aikatan gidajen rediyo da yawa na duniya da kuma na jihar Kaduna da na Kano. Amma yanzu saboda rayuwa, a Kaduna ina ga mutum biyu kaɗai zan iya tunawa ko uku ma'aikatan jarida.
Ka taso da burin zama marubuci ko ma'aikacin jarida, shin ya rubutun naka fa ya ɗore ka samu?
To bayan na dawo Kano da zama, burina na farko da ya fara cika shine yanda na zama marubucin fim ɗin. Ina zuwa Kano, so sai kawai aka fara karɓar fina-finai na ko kuma labarai na aka mai da su fina-finai. Bana mantawa a lokacin fim ɗina na farko da aka, ko labari na na farko da aka karɓa aka mai da shi fim shine Habibullah. Aka ɗan bani wasu 'yan canji. Ana bani canjin nan, ka san lokacin kuɗin da ɗan daraja. Na koma gida Katsina cikin murna cewar yau gashi na ɗan fara riƙe wasu 'yan kuɗaɗe. Sannan na ƙara dawowa aka ci gaba da gwagwarmaya. Ana karatun jarida kuma ana wacce gwagwarmaya ta rubuce-rubuce. Eh, babu iyali amma ana kan hanya in sha Allah. Ai ba a kasuwa nake ba saboda a yanzu haka dai ciniki ya faɗa kawai sai dai sallamawa.
Magana ta yi nisa kenan.
In sha Allah. To kowanne an samu nasara. A aikin jarida, burina a ce a aikin jarida yau gashi ni ma ina ba da wata gudummawa ta faɗakar da al'umma. So alhamdulillahi na samu ina ba da wannan gudummawar. Sannan kuma a aikin jarida ina so in ji ni ma ina kiran kaina ɗan jarida ne wanda yake ba da gudummawa. Kuma ba wai ni da nake kiran kaina ba, su kansu al'umma ma suna kirana da wannan abun. Sannan kuma a aikin jarida na je gurare ko kuma na san mutane waɗanda inda ba don wannan aikin ba, ba zan san su ba. Sannan kuma a cikin ikon Allah da aikin, ina yin abubuwa waɗanda nake taimakawa kaina, na taimakawa 'yan uwana, na taimakawa wasu al'umma. Haka rubutu shi ma, da rubutu na yi abubuwa da yawa. Da rubutu na taimakawa wasu, da rubutu na je na haɗu da wasu waɗanda bana tunanin da zan iya ganin su. Saboda wasu da lokacin da muna karkara can Katsina kenan, sai dai in gansu a TV in ta mamaki. Wannan zan iya ganin su a zahiri, sai gashi kuma sallar rubutun na haɗu da su mun yi abubuwa na rayuwa da su. To wannan abun shi kanshi nasara ne. Eh, ƙalubalen na farko guda ɗaya ne. Lokacin da nake jihar Katsina, wasu suna ganin kamar abubuwan da nake yi kamar abubuwa ne waɗanda ba su da amfani. Ana ganin kamar burina ba zai cika ba. Ma'ana buri na farko da nake son in zama ɗan jarida. Ana ganin cewar a lokacin duk ba gidajen rediyo a jihar Katsina, wato a Ɗandume ko kuma a yankinmu, dole sai ka je cikin Katsina ko Funtua ba gidan rediyo. To ana ganin cewar to ta yaya zan zama ɗan jarida a wannan? Wataƙil wasu ma suna ganin idan ma na ce zan yi karatun jarida zan asarar kuɗina ne, saboda in na ma karanta ɗin ina zan je in yi aiki. Na farko kenan. Harkar rubutu kuma wasu suna ganin cewar shi ma ɓata lokacina nake yi, ba zai amfane ni ba. To wannan abubuwan sun bani tarnaƙi a rayuwa, na fuskanci tsitsige sosai, duk da mahaifiyata gaskiya Allah saka mata alkhairi, ita ce take ganin cewar tunda abin da nake so kenan in ci gaba da yi. Kuma ta bani ƙarfin gwiwa. Kusan zan iya cewa ita ce take ganin cewar ta tambaye ni, to wai a duk waɗannan abubuwan da nake yi a ina ne in na je zan iya yin su in samu nasara? Na ce mata zan iya zuwa jihar Kano. Sai ta ce min to ai yayarta a Kano take aure. Saboda haka in koma wajen yayarta da zama. Ka ji dalilin dawowa na jihar Kano. Na zo ta haɗa mun kuɗi da abubuwa kawai na taho Kano wajen yayarta. To ita yayarta ita ta riƙe ni na zama abubuwa, saboda haka ita ma ba zan taɓa mantawa da ita ba. Na farko na samu alkhairai da yawa ta hanyar aikin jarida. Sannan na biyu, mutane da dama sun karrama ni haka.
Wanda wataƙil wani abun sai dai in na je wani taro sai ga an kira sunana an ce ga wata karramawa da za a yi maka, sai in ta mamaki, to ya aka yi haka? So irin waɗannan abubuwan da yawa gaskiya ina mamaki sosai. Wani lokacin kuma sai na je guri an ce ko an faɗi sunana, sai ka ga mutane suna ta mamaki, dama kaza da kaza da sauransu. To wannan abun shi kanshi gaskiya alhamdulillah. Wani lokacin kuma akwai wata alfarmar da inda ba don aikin ba, ba ma za ka iya zuwa gurin ba ko kuma ba za a yi ma ba su gaskiya. To saƙon da nake da shi shine lallai duk wanda yake da wani buri a rayuwa to ya yi ƙoƙari ya dage, kada ya karaya, zai cimma wannan burin nasa. Komai da ka gani a rayuwa ba a samun shi a huce. Lallai ka dage kuma ka ci gaba da fafutuka akan wannan buri naka, insha Allahu za ka cimma nasara. Duk wanda ka ga ya zama wani abu to gaskiya sai da ya dage. In ka ji wane ba banza ba, musamman matasanmu a wannan lokaci da suke da wani mafarki na wato dare ɗaya Allah kan yi bature. A ikon Allah babu abin da baya iya yiwuwa, amma komai da ka gani ana na rayuwa ana fara shi ne daki-daki. Gini baya iya faruwa daga sama sai dai daga ƙasa. Saboda haka mafarkin da matasanmu suke da shi na yanzu wai lokaci ɗaya su zamo billionaires, wannan mafarkin naka ya kamata matashi ka farka, sai ka tashi ka yi karatu, sai ka tashi ka yi fafutuka. Wancan da kake gani yana hawa mota kaza ko kuma ya zama wani abu, da za ka je ka bi salsala ta rayuwarsa za ka ga cewar shi ma fa ba a kwance ya samu ba. Saboda haka matasa, tunanin cewar dare ɗaya ka zama wani abu, akwai ƙalubale akan wannan abun. Ka tashi ka nema, ka tashi ka yi karatu, sannan sai ka ga ka cimma nasara a rayuwarka.
Ina aka jini ya yi ta zuba, ina ta gudu.
Hukunci fiye da a kawo ka inda ranka.
Gaskiya ni dai a guri na wannan kiɗan.
To ina da kai.